Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku cikin cigaban littafin mai suna Masu Kuɗi, mallakar Ummu Sadiq, tare da ni Khadija Bashir Dabai. Muna fitowa ya rungume ni jikinsa. Ki yi shiru mana, tana fa kallon ki. Saurin yin shirin na yi kamar ya yi magana da wata ƙaramar yarinya. Yauwa, ko ke fa, mu je mu ga me muka samu ne haka da na ga ummomi na suna ta zare ido suna kallon ki. Kai Samansar ki Anti Ninja, na ga alama baki san dawar kuɗi ba ki. Murmushi na daidai yana buɗe ƙofar falon mai muka shiga, ya turo ta ta rufe. Kujera ya ja ni muka zauna tare. Ko mayafin ban cire ba, zo ki ga abin da ke ciki. Ɗago ta farko yayi, kin ga wannan? A nan garin Kano, ƙauyen Takai, akwai gonaki guda 10. Wannan takardar ita ce take wakiltar su. Sannan wannan akwai kamfani, amma a can Kuwait ana sarrafa kayan yara ne irin na jariran nan da kike gani masu laushi, shi ma yanzu mallakin ki ne. Sannan wannan danna su na yi, ya isa haka, ba sai na ji ba. Kaina ba zai iya ɗauka ba. Murmushi yayi sannan ya ajiye ya zaro wata takarda golden sai sheƙi take. To ga wasiƙar, in biyo? Kai na ɗaga, ina jin ka. Warware ta yi. Assalamu alaikum ɗiyata. Na san sa'in da wannan saƙo zai riske ki, na jima da barin duniya. Ban san ya sunan ki zai kasance ba, amma ina mai baki amanar ɗana da dukiyata. Na san za ki yi abin da ya dace. Ni dai na yi iya inda Allah ya nufe ni. Saura ki, Allah ya muku albarka. Lumshe idanuwa na na yi, hawaye ya gangaro. Tabbas ba wani abin tashin hankali da ta rubuta, amma akwai sanyi da rashin karsashi a cikin rubutun nata. Allah ya miki rahama Ummu. Amin summa amin, ya faɗa yana rungume ni. Ƙarar wayar ce ta katse mu, ya sake ni yana ɗagowa. Ganin ina zaro ido ya ce, wayar ki fa ake kira. Da sauri na ɗauko. Ta ina na sani ma? To waye? Ni da ban fara kiran kowa ba, ballantana a san layi. Ki ɗaga, ba zai wuce su Hamzan ba, dan na aika musu da layukan da lambar ki a ciki. Da sauri na ɗaga ina sallama, assalamu alaikum. Wa alaikumus salam ‘yata. Dafe saitin zuciyata na yi. Abba, sai na fashe da kuka. Saurin tashi Samansir yayi ya shige ɗaki dan ba zai iya jurar kallon wannan wayar ba. Shi kuma kuka wani lokacin ba a son katse mai yin sa, saboda baka san wane kalar nauyi ba ne a zuciyar mai yin sa, balle ita wadda bata san shi ba. Ai kuwa da ta ji shi dole ne a barta ta kuka ko zuciyarta ta yi sanyi. Shiru na ji yayi sai saukar numfashinsa a wayar. Cikin murya mai rauni ya fara magana, ki yi shiru ‘yata, zuciyata ba za ta iya jure jin kukanki ba. Shirin na yi a hankali na fara mai da numfashi ina ajiyar zuciya. Abba, yi haƙuri Fariza, ba za mu ƙara rabuwa ba in ba ta Allah ce ta kasance ba. Ɗaga kai na yi kamar ina gabansa. To Abba. Yauwa ‘yar albarka, mijinki mutumin kirki ne, ki bi shi sau da ƙafa. Ko da zaluntar ki yake, wannan shi da Ubangijinsa. Ke dai ki sauke naki haƙƙin, za ki ga yadda Allah zai saka miki. Kin ji ɗiyata? To Abba. Kar ki taɓa tunanin bari ki canza masa dan ya mini wani abu mara daɗi. Ita mace ba ta zama cikakkiyar mace har sai ta sauke abin da Ubangiji ya ɗora mata a wannan duniyar. Ki yi rayuwar ki tsaf, kar ki yi tunanin kowa saboda kina da ni. Duk wanda ya nemi nuna miki ke ba kowa ba ce, kawai ki yi murmushi domin samun ɗiya mai gatan ki a yanzu sai ɗaiɗai. Ki nutsu, ki rayuwar ki ba tare da damuwar komai ba. Mahaifin mijinki in Allah ya kai mu gobe za mu haɗu. Ya san ni na san shi, duk da a baya akwai ɗan sani kaɗan amma ba matsala, zan sake sanin shi. To Abba, ina Momi? Tana ciki, na san za su kira ki. To Abba, dama zan faɗa maka wata magana. Ina jin ki ƴata. Wani abu aka bani nake son na kawo maka ka ajiye. To ki bar shi a wajen ki, zan zo na ganki. Bana so kina yawo. To Abba, na gode. Yauwa ɗiyata, Allah ya miki albarka. Amin Abba. Jin ya kashe wayar yasa na sauke tawa daga kunne na ina ajiyar zuciya. Wata ƙaunar shi ce take sake shiga jijiyoyin jikina. Ashe haka mahaifi yake da daɗi. Rungume ni aka yi ta baya, sanin waye yasa na kwantar da kaina a jikin hannunsa. Kaina ya shafa zuwa fuskata, amma bai yi magana ba saboda kewar da ke tattare da shi babu ita a tattare da ni. Kaduna, gidan Alhaji Hassan. Wai Alhaji, da kake tunanin komawa Kano wajen kuɗinka, kana tunanin yaron nan zai baka ne? Cikin harzuka Alhaji Hassan yayi kanta kamar zai rufe ta da duka. Maryama bani mana, wallahi ƙara zan shigar da shi. Ni ina ruwana da wani batun Husaini da ya dawo, da ya mutu duk.
Ɗaya ne a wajena, amma yau ba mai hana ni isa karɓar haƙƙina. Girgiza kai ta yi, amma tana ji a ranta da kamar wuya karɓar wannan kuɗin, tunda tun farko ya faɗa mata yadda suka yi. Hajiya Suwaiba ce ta harari uwar gidan nasu Hajiya Nafi, ta ce, "Ai Alhaji, kar ka sake ka bar masa kuɗinka, saboda ya maka barazana. Wancan lokacin ya wuce, kuma kowaye aka tsorata shi da bindiga, ai dole ko yana da gaskiya ya amshi ran shi. Gaskiyar gudun kar a kashe shi. Yauwa Suwaiba, ai ni na san ke kaɗai ce kike so na da alkhairi a gidan nan, kuma muddin na amso kuɗin nan kina da kaso mai tsoka a ciki. Amma su waɗannan dariya ƙaramar su da ake kira da Anti Mami ta yi tana cewa, "Alhaji kenan, ni na san in ka je dole za a baka, dan babu wanda zai yarda a irin wannan kuɗin a mallakawa wani nasa abin da yake haramun." Sauran tasowa yayi kamar zai kai mata duka, in ji uban waye ya ce dukiya ta haramun ce? Wallahi sai in yi rugu-rugu da ke a nan wajen, mai mummunan baki kawai. To Alhaji, me sai kenan akan tafa ka salwantar da rayuwar ɗan uwanka ciki ɗaya? Ai wallahi ko halal ce ta zama haram. Dakata, dakata, kawai dan an zo gidan nan bincike kin ji abin da ke faruwa shine zaki sanarwa duniya kowa ya ji? To ki sa lasibika, ina ga za a fi jinki. Miƙewa ta yi tana karkaɗe rigarta. Ni dai gaskiya ce na faɗa, kuma ko me zaka ce ka ce, haƙƙin shi ba zai taɓa barin ka ka zauna lafiya ba. Ta faɗa masa haka ta fice. Ita ma haka Hajiya Nafin ta miƙe ta fice. Rabu da su Alhaji, je ka karɓo haƙƙinka, ai kamar da ƙasa Suwaiba. Me kike cewa Islam? Wallahi Umma, Anti Na'ima ta tafi Maiduguri, kin ga takardar da ta bari a kan gado, ashe ba aiki ta tafi ba. Da sauri Hajiya Nafi ta amshi takardar tana karantawa. Assalamu alaikum Umma, na san sanda zaki ga wannan saƙon nayi nisa da ku. Umma, ba zan iya rayuwa da abban mu ba. A ce ina da shekara 30 a duniya amma ya ƙi aurar da ni akan wani tsari nasa wanda ba na Allah ba. Umma, na kai matakin da ya ci a ci, ko ba na goyon ɗana ina goyon ƙannena. Ni ba masoya na rasa ba, amma duk wanda na kawo ya ce bai masa ba, to dafa ni za a yi a ci da za a ce ana da buri a kaina. To Umma, na yi iya kawaici na, na danne son auren da nake, amma yanzu na yanke hukunci, tunda ba shi kaɗai iyayensa suka haifa ba, to na tafi inda na san ko cizon nake za su riƙe ni kuma za su aurar da ni, wato ‘yan uwansa. Dama ina ji a jikina gara mini babba sau dubu da Abba, don haka Allah ya bamu alkhairi. Ki mini addu'a, ki ce Anti Mami ma ta mini addu'a Allah ya datar da ni alkhairi. In kuma ko ina ta gagara, to tabbas zan tafi hannun maƙiyin nasu Abba Usaini. Na gode Umma da baki biye masa ba, kin ɓata ‘yan uwansa a wajenmu kamar yadda ya so. Naɗe takardar ta yi, Allah ya yi miki albarka Ni'ima, Allah ya kare ki a duk inda kike. Kin ji saƙo mami na, ji Umma, Allah ya mata albarka. Amin Umma ta ce tana juyawa saboda jin muryar abbansu da ta yi cikin sababi yana furta, auni Na'ima za ta watsa wa ƙasa a ido, duk rainon da na mata da dukiyar da na kashe a kanta shine za ta zaɓi wasu a kaina? To wallahi a ɗinka Alhaji da yi wa ‘yata baki. Umma ta katse shi. Shirin ya yi kuwa, don wani lokacin tsoronta yake har ga Allah, saboda shi kaɗai ya san azabar da ya gana mata kuma ta jure kafin ta zo ta san sirrin komai nasa. Amma saboda ‘ya'yanta ta ci gaba da zama da shi. Wurin ‘yan uwan naka da ta tafi shine ta zaɓi wasu, ba ma za ka gode wa Allah ba da ta gama sikewa ba duniya ta shiga ba? Ina ka san dai tana da kuɗin da za ta iya kula da kanta na tsawon shekara 40 ba tare da ta yi aiki ba. To wallahi ko a ranka kar ka ɗarsa mata mugun baki, bare a fili. Mu ma nan da kake gani ƙirs muke jira mu barka. Tunda ta fara faɗan, Alhaji Hassan ya haɗe hannaye ya sunkuyar da kai yana sauraron ta har ya ji ta yi shiru. Uffan bai ce ba, ya koma ciki ya zubo babbar riga da akwatinsa ba tare da ya yi magana ba. Kowa ya fice. Tashin mota kawai suka ji. Hakan ya tabbatar musu da ya fa tafi Kano. Yaran ta kalla, wuce ciki, insha Allahu sai mun ga alkhairi a gidan nan, mu ga uban da zai hana. Tsaki Hajiya Suwaiba ta yi idan ta san da ita take, amma ita ma bata tanka ba don duka suna shakkar ta a gidan. Dariya Anti Mami ta yi, ita kuma ta buga mata harara kamar wata yarinya. Gidan mama.
Sallama suke da Baffa yayin da Abba ke gefe suna magana da direba zai kai shi da su Kausar da mamansu. Cewa yake ya bi a hankali, ya san halin titin Najeriya, kowa abin da ya ga dama yake yi, sai hatsari ya faru a ce Allah ne ya kawo. Shi jirgi ya ce fa su hau, amma Baffa ya tubure ba shi hawa. Haka aka yi sallama da su a gaban kowa, motar ta tafi daga layin ana musu a sauka lafiya.
Cikin gidan mama ta shigo sai ta ga wayan take wata kewa ta shige ta. Dan sauran gyaran gidan ta shiga yi sai ga Abba ya shigo. Ke dai ba kya gajiya da aiki ko DJ? Dagowa ta yi, to wace ni da ba zan yi aiki ba? Kai ne dai ka girma aiki yanzu. Matsowa ya kusa da ita yana kama hannayenta. Ke ma a yanzu kin fi ƙarfin wahala, domin Ubangiji ya mini abin da ko me kika ce kina so za a sama miki shi in dai akwai shi a faɗin duniya. Yar dariya ta yi, na sani ai, amma dai yanzu a bar ni in yi aiki na. Murmushi yayi yana sakin hannun nata, amma dai zaki bi ni mu tafi can ko? Wani dam mama ta ji a zuciyarta, in bi ka ina? Wancan gidan kafin mu koma namu. Shiru tai dan bata saba da musu ko jayayya da shi ba tun farkon rayuwarsu. Cikin bazata ya ji ta ce, to shikenan, amma sai gobe. Duk yanda kika ce DJ. Wai kuwa ko waya kun yi da yarinyar nan? Farisa kake nufi? I ita a'a, rabu da ita, in ta kwana biyu ma yi. Mun dai yi da Farida ɗazu. Murmushi yayi, kina nan dai da halinki ko DJ? Ba haka ba ne, Farisan ce yar rigima ce, muna yin waya cewa za ta yaushe zan zo, in ce ban zuwa ta tayar da hankalinta, dan Farida ma da kuka ta kashe waya dan na ce mu iyaye ne ba za mu zo ba. Daga kai yayi, haka ne kuma duk 'ya'yan aka ce haka to za ta tada hankalinta tabbas. To Allah ya ba su zaman lafiya, amin ta ce, sannan ya kuma cewa Babba ya gaya miki yadda muka yi? Girgiza kai ta yi, a'a. Lafiya dai ko? Lafiya lau, cewa nai su dawo nan mu zauna. Alhamdulillah, amma abin yayi kyau gaskiya. Murmushi yayi, shi yana mamakin ta, komai aka yi za ta masa kyakkyawar fahimta. Masha Allah, tunda kin yi murna na ji daɗi. Girgiza kai ta yi. Haka Abba ya zauna kan farar kujera, ita kuma tana aikin gabanta. Sai da ta gama sannan ta ce, huɗu fa ba za ka tafi gida ba? Girgiza kai yayi, banda za mu haɗu da mahaifin Mansur ma da a nan zan kwana. Baki ta riƙe, ka rufa mini asiri, haka kawai sauro ya cinye wannan farar fatar. Dariya yayi, da ina nake kwana? To ba a cikin sauran ba ne? A'a, da fa daban, yanzu fa kai ambasada ne guda mai ritaya dai. Ni a wuri na har yanzu kana nan da matsayinka, kuma ka tambayi takwara in ka koma. Ba ma sai na koma ba, kullum haka take cewa wai ita ba ta ji ko a ranta ba na mulki. Ka ji gaskiya ko? To tashi raka ka, dama direba da masu gida na nan waje suna ta jira.
Kai sun ci abinci masu? Na ma manta. Kar ki damu, su kullum a shirye suke da abincinsu. To shikenan, ya miƙe. Haka mama ta rako shi har mota, sai da suka wuce sannan ta shige gidan malam tana ƙwalla sallama. Tsaki aka yi a gefenta, da sauri mama ta juya sai ta ga ashe mai waina ce. Tsayar da ranar ɗaurin auren Ashraf ita ta saka aka bugo kati, nan Alhaji Abdullahi ya ɗauka ƙafa da ƙafa ya nufi gidan Alhaji Mansur domin kai masa, saboda su ne iyayen ango. Yi suka yi da Alhaji Kabir za su je tare saboda yana so su tsaye da ranar su Nabiha suma. Gidan gwamna a fat ɗin Hajiya Maimuna, ita da Zainab ke mai da zance, kai in ka ji ka ɗauka sa'annin juna ne. Kin san Allah Momi, babu wanda ya isa ya hana ni auren Umar a gidan nan, sai dai duk abin da zaki mini ki mini. Na gaji da aza ni a keken ɓeran da kike da sunan Mansur. To shikenan Zainab, mu zuba ni da ke, zan ga waye ya haifi wani. Ki yi auren mu gani, yar banza mara kunya. Sauka a gadon Zainab ta yi, ta ɗauki wayarta ta fice. Abban zan je in faɗa wa wallahi. Je ki faɗa masa in ga abin da zai iya yi.
Yana shirin fitowa ta shigo, ƙabuwa mai kan ɓari, daga ina haka? Bai gama kai ƙarshen maganarsa ba ta rushe da kuka ta faɗi a wajen. Abinka da siririya, ji kake das. Da sauri ya nufe ta, Zainab me ya faru haka? Daina kukan nan, bana son shi, ya faɗa yana isa gare ta. Ta da ita tsaye ya zaunar akan kujera, shi ma ya zauna kusa da ita. Sai da ta yi mai isarta yana jin ta har ta yi shiru sannan ya shafa kanta. Ki yi haƙuri, gaya mini me ya faru haka da girma da jaruma Zainab take masa kuka. Ajiyar zuciya ta yi tana shashsheka, Abba, momi ce wai ba za ta bari na auri kowa ba sai zaɓinta, kuma ko ba Mansur ba sai na jira ta zaɓa mini.
Saboda kawai na zo na ce mata na yi saurayi ya ce a maka magana zai turo shi, a shirye yake. Darajar gidan da nake ciki ta sa bai zo ba shiri ba. Shafa kanta ya ci gaba da yana haɗiye ɓacin rai kawai. Har ta yi shiru, girgiza kai yayi. Kin shirya wa auren yanzu? Kai ta ɗaga amma bata ce i ba. Waye shi yaron? Sunan shi Umar, yana da mata ɗaya, yara biyu. A nan garin yake. Menene sana'arsa? Motoci yake siyarwa kuma yana canji. To shikenan, zan baki takarda anjima ki tura Hajar ko Salma su karɓar miki ki bashi. Ita kuma momin taku ki rabu da ita, duk abin da kike so ki je ki faɗa wa Hajja. Ɗaga kai tayi, ki kwantar da hankalinki kin ji? To Abba. Kuma ki je ki samu Salman ki ce na ce ya baki saƙonki, yau ce ranar. To Abba, haka zan ce masa? Haka zaki ce masa. Maza je ki, Allah yi muku albarka. Tashi tayi tana amin Abba. Ta fita yana binta da kallo. Yana jin ɓacin ran da yake ji akan Hajiya Maimuna yana ninkuwa. Wato Allah yana taimakon sa, yaransa na shiryuwa, amma za ta wargaza masa ko? To ya gaji kuma zai yi maganin abin. Ko da ya fita kamar zai shiga fat ɗinta, amma sai ya yi ficewarsa. Ya bari ne sai sun yi magana da yaron sannan zai tafasa mata bayani. A ɓangaren Salman, shi da Farida ne yake ta aikin lallashi. Farida, yanzu saboda mama ta ce su ba za su zo ba shine kike kuka? Ƙara rushewa ta yi da kuka amma ba ta yi magana ba. Kanta ya shafa, yi shirinki kin ji, ke zan kai ki kwana kusa ki gansu. Share hawayenta ta yi, ni ma na san ba zuwan za su yi ba. Kawai na ji buƙatar faɗa mata hakan ne saboda abin da ka saba gani kwana biyu baka gansa ba. Murmushi ya yi, haka maganar ki take. Ki bari zan kira wancan ya turo lambar matarsa ki kira ta ko? Kai ta ɗaga, daidai wayarsa na ringing, ciro ta yi ya ɗaga. Makararren ango, eh dole ka ce haka mana tunda ka dafe ta haka. Ban sani ba, ni ina nan kullum shiri kamar mai auren dangi guda. To ka zo ka buɗe, gani a ƙofar koridan ka. Sauke wayar yayi yana dafe goshi. Kash, me ya faru? Wani ƙaton kuskure muka tafka wallahi. Amma shi ana masa bayani yake sauka a fushi. Ina zuwa, baƙo na ya faɗa yana miƙewa. Hijabinta da ke kusa ta janyo ta saka, ta tashi ta koma kujera sita. Yana fita ya kama kunnensa. Dan Allah ka yafe mana aboki. Hannun nasa ya sauke masa. Ba ku yi laifi ba, abin da kuka yi shine daidai ga mai irin ɗabi'ata. Da a ce ina da riƙe sirri, na san tabbas da da ni za a yi. Amma kaga yin ban sanin ba ai yasa na gano ɗabi'ata ba abar so ba ce. Tun da gashi nan abokaina sun nuna ƙyamarta, duk da a baya ma kun nuna. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Masu Kuɗi.
Kowa ya taɓa ki.